Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ɗan takaitaccen bayani da zan yi wani saƙo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata kowane ɗan ƙasar Nijar ya san shi, da ɗan ƙasar Najeriya, da ma 'yan ƙasashen Afirka gabaki ɗaya, ko kuma in ce da mutanen duniya, musamman mu musulmai, musamman mu 'yan ƙasar Nijar, musamman 'yan ƙasar Najeriya. Wannan rigima da take faruwa, fi sabilillahi, in muka kalli wannan abu, al'amari ne wanda ya kamata duk wani musulmi, musamman mu Najeriya da Nijar, mu dage da addu'a Allah ya dakatar da wannan rigima, ya kawo mana ƙarshenta. Ku tsaya ku kalli wannan abun da idon basira. Sojojin nan na ƙasar Nijar da suka yi juyin mulki, a yanzu halin da ake ciki, ƙasar Burkina Faso da Mali da Guinea da ma ana cewa har da Rasha sun goya ma shi wannan sabon shugaban ƙasa baya. Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya da wasu ƙasashen suna ƙoƙari za su haɗa sojoji na ECOWAS akan za su zo su yaƙi wannan sabon shugaban ƙasa, su anshi wannan mulkin, su maida shi ga tsohon shugaban ƙasa. Ka tsaya ka kalli wannan abun, abun yana so ya yi kama da yaƙin duniya na uku. Ɗayan abubuwa biyu ne, waɗannan mutanen ko so suke su jayo ma duniya yaƙi na uku, ko kuma so suke a'a, 'yan sauran sojojin da akwai Nijar, bayan 'yan ta'adda sun kashe saura, a zo a yi wannan yaƙin a ƙara karkashe mana sauran. To ku sani, ku sani 'yan uwa musulmai, ko in ce mutanen duniya, ko mu Najeriya da Nijar. Wannan abun in ya faru zai shahe ni, zai shahe ka, zai shahe duk wani ɗan Nijar da ɗan Najeriya, zai shahe duk wani ɗan Afirka, kai ma da sauran ƙasashen duniya. Domin aka zo aka yi wannan wutar, to in wanka bai je ba, kila akwai ƙaninka soja ne, kila akwai mahaifinka ko wani ɗan uwanka dai za a samu. Cikin danginku za a iya samu. In ba a samu ba, cikin dangin maƙwabtanka za a samu. In ma abun bai shahi mu sauran mutanen gama gari ba, to zai shahi 'yan uwanmu da suke da kaki. Da Allah ku tsaya ku kalli wannan abun da idon basira. Wannan abun ba ƙaramin al'amari ba ne. Abu ne mai sauƙi a gyara wannan matsala, amma ake ta ƙoƙarin girmama ta, ake ta ƙoƙarin girmama ta, tana neman ta lalace. Mu dai muna nan muna addu'a, kuma ba za mu gushe ba muna yi, kuma muna fata 'yan uwa musulmai su ci gaba da yi. Kuma mu fahimci wani abu, mu fahimci cewa wannan abun da ya faru yana daga cikin makirce-makircen da waɗanda ba musulmi ba suke ƙulla ma musulmi. Yana daga ciki. Ta cewa ake Faransa tana da sa hannu wajen wannan juyin mulkin, Faransa tana da sa hannu wajen juyin mulki, amma har yanzu babu wani abu, babu wata alama ɗaya da za a dogara da ita kan cewa da sa hannun Faransa cikin wannan juyin mulkin. Har yanzu ba wata alama guda ɗaya. In ma muka lura, shi wannan shugaban ƙasan Faransa ɗin ya hi ba da gudunmuwa, ya hi ba da goyon baya zuwa ga shi wanda aka sabke ɗin, Muhammad Bazoum, sama da shi wannan da ya juyin mulkin. Don Allah ka yi ma kanka adalci, da a ce da gaske ne shi ya sa wanda ya juyin mulki ne ya je ya juyin mulki, me zai sa ya ƙi goya mai baya? Me zai sa ya tsaya ana magana wasu ƙasashe za su haɗa cewa su yaƙe shi kuma ba tare da ya tashi ya kare shi ba, ya ba shi goyon baya? Kuma wallahi ku sani sauran ƙasashe, musamman 'yan uwa Najeriya, dan jiya wani yana min magana yana cewa shi bai ji daɗin wannan abun ba, duk da ɗan Nijar ne amma yana Najeriya, yana min magana cewa Bazoum ya ɗauko aiki amma kuma an zo an dakatar da shi. Wallahi ku da kuke waje ba ku san abin da yake faruwa ba. Mu nan ma inda muke cikin jihar mu ta Doso, abun al'amari yana da sauƙi, ba mu da matsaloli da yawa. Amma jiyan nan, jiya jiya da daren nan bayan sallar isha'i mun yi waya da wani, yake ga ce min wani ɗan jami'a ne yana karatu Yamai, ya tafi gida hutu, an ba su hutun shekara, vacances. Yake ga ce min shekaran jiya, shekaran jiya bayan ma an yi wannan juyin mulkin, 'yan ta'adda masu ansan haraji sun zo sun anshi haraji wajensu. Na ce har cikin garinsu sun zo? Ya ce min a'a, sun zo dai inda suke tsakaninsu da su kilomita 5 ko sama da haka. Kuma garinsu ma ana cikin fargaba, ana tunanin yau ko gobe za su iya zakkuwa.
To wannan yana nan cikin Nijar wurare da yawa, kuma ku ce akwai zaman lahiya, ku ce an samu wani ci gaba. Wannan ba gaskiya ba ne. Don haka mu 'yan ƙasar Nijar da aka yi wannan juyin mulkin, kashi 100 in aka kasa mu kashi 100, 80 duk sun yarda da wannan abun. 80 duk sun yarda. Mu muka san yanayin da muke ciki, mu muka san halin da muke ciki. Ta ya za a yi wanda yake wata ƙasa bai san me ƙasar Nijar take ciki ba, ya ɗauki wannan abun ya maida shi laihi? Ta ya za ka iya gano menene gaskiya? Don haka saƙon da nake son in isar muna, wannan abun ɗayan abubuwa biyu ne: ko dai a kawo muna yaƙin duniya, don wannan abun duniya ta kusa ta shiga ciki. Da ana tunanin Rasha ne da Ukraine suke da matsala wadda za ta iya kai ga an yaƙin duniya, to yanzu ya dawo ƙasar Nijar akan juyin mulkin soja. Akan mulkin ƙasar Nijar ana nema a tadda yaƙin duniya. Don haka kirana ga 'yan uwa na Nijar da na Najeriya da sauran ƙasashe na musulmai, mu dage da addu'a. Wannan al'amarin Allah ya sauke mana shi, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya sa abin da ake fatan nan, abin da wasu ƙasashe suke fatan su haɗa na rigima, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya dakatar mana wannan rigima, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmai.